Kamar yadda kuka sani, sunana Imam Aliyu Indabawa, ni marubuci ne, ni kuma ɗan jarida ne mai tattara bayanai, sannan ni ɗan gwagwarmayar addinin Musulunci ne, musamman wajen tabbatar da sunna da kawar da biɗa da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wato duk musulmin kirki kuma ahli sunna cikakke ba zai ji daɗin abubuwan da suke faruwa game da masallacin Juma'a na Jami'ur Rahman ba. Wannan abubuwa suna faruwa ne tsakanin masallacin da kuma babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullah. Gaskiya waɗannan abubuwa ne marasa daɗi, musamman shi bayanin da malaminmu ya fito yana yi. Na saurari dukkanin bayanansa tun daga farko har ƙarshe. Sannan kamar yadda Allah ya umarni cewar idan aka ji labari kar a yi sauri a yanke hukunci, kar daga baya mutum ya zo ya faɗi wasu abubuwa ko ya aikata wasu abubuwa cikin rashin sani, daga baya ya zo ya nadama in abin gaskiya ta bayyana. Sannan haka nan manzon Allah ya bayyana cewar in dai mutum zai hukunci, kar ya taɓa yadda da ɓangare guda ɗaya, ko me ko zai ji a wannan ɓangaren, to har sai ya ji ɗaya ɓangaren. Don haka bayan na ji bayanin malamin Sheikh bin Usman, sannan na nemi bayanin da aka yi masa, sakataren masallacin Jami'ur Rahman ya yi masa, Sheikh Dr. Abdulkadir Adamu. Bayan haka kuma na saurari bayanin da shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Sheikh Malam Ibrahim Khalil yayi. Don haka na fitar da wasu abubuwa wanda abubuwan na gina su a hujjoji da dalilai da kuma fahimta ta. Abin da ya kamata jama'a su sani shine, shi wannan masallaci, a cikin masu gudanar da shi ko masu zartar da al'amuransa akwai manya-manyan malamanmu guda huɗu, malaman sunna: Sheikh Abdul Wahab Abdallah da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Sheikh Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Dr. Bashir Umar. Dukkanin wasu abubuwa da za a zartar a wannan masallacin da su ake zartarwa. To abin da ya kamata mu duba shine, ni bana tunanin waɗannan malaman guda huɗu za su taru dukansu su zartar da wani abu wanda zai zama kamar zalunci ne ga Sheikh Muhammad bin Usman. Gaskiya bana tunanin duka za su aikata haka ko wani abu da zai tozarta shi. Shi yasa tunda malamin mu Sheikh Muhammad bin Usman ya fito ya maganganu, ban ji wani daga ciki ya fito ya bayyana goyon bayansa akan maganganun ba, ko ya nuna cewar ai masa adalci. Ban ji wani daga cikin su ya yi wannan maganar a huɗubar Juma'a ba. Sannan na saurari maganganun da Malam Ibn Usman yayi. Duk a cikin maganganun ni ban ga inda malam ya fito kai tsaye ya ce shi AY Mai Kifi ya yi masa alkawarin idan an kammala ginin masallacin Juma'a cewa shi za a damƙawa masallacin ba. Ban ji haka ba. Sannan ban ji inda shi Malam Ibn Usman ya fito ya ce AY Mai Kifi ya ce ya rufe masallacin Juma'arsa, wato tsohon masallacinsa, ya dawo sabon masallacin Juma'a ba. Gaskiya ban ji ba. Amma dai malam ya yi bayani, ya kawo wasu hujjoji. Daga hujjojin da ya kawo cewar wasu sun sha kiransa ya zo su zauna da shi mai gina masallacin, wato AY Mai Kifi, su tattauna kan ginin masallacin. Sannan sai kuma malam ya yi maganar cewar an kai karar ginin masallacin kotu, wanda haddasu aka dinga kai kawo har aka samu nasara. To sai dai a martanin da ɓangaren masallaci yau malam, kamar na ji sun bayyana cewar mutane huɗu ko biyar aka kai kara a ciki: akwai gwamnatin Kano, akwai AY Mai Kifi, akwai Sahaba, akwai kuma shi Malam Ibn Usman. To amma sai dai shi malam bai tura lauya a shari'a ba, sannan masallacin Sahaba bai tura lauya a shari'a ba. Sannan gwamnati ce, gwamnatin jihar Kano ce da AY Mai Kifi su suka tsaya tsayin daka har da taimakon wasu lauyoyi aka samu nasara. Sai kuma yayi maganar propose ɗin da aka yi wanda Allah aka saka Sahaba. Sai dai ɗaya ɓangaren maganar da suka yi, suka ce ai propose abin da yake nufi yana nufin abu ne wanda za a iya yi, wanda kuma ba za a iya yi ba. To dai maganar da ɗaya ɓangaren suka yi kenan. So ba su kawo wata hujja bayan wannan ba. To kaga mai hankali sai ya tsaya ya yi tunani ya yanke hukunci. Sannan dan Allah ina son dukkanin malaman ko dukkanin wanda suke cece kuce akan wannan dambarwa su tsaya su nemo bayanai na kowane ɓangare su saurara, sannan su yanke hukunci. Kamar maganar da shi a shugaban majalisar malamai ya ce wannan lamari yana hannun majalisar malamai, su za su duba, za su ga abin da ya fi dacewa su yanke hukunci. Kuma a maganar sa yake cewa wannan babban masallaci ne na Juma'a wanda kaf a Najeriya za a iya cewa ma babu kamar sa. So ba zai yiwu a ce mutum ɗaya ya iya riƙe shi ba, musamman malami, saboda abubuwa na ɗawainiya da kuɗin gudanarwa na masallacin, tunda hatta gas, kuɗin gas a wata miliyoyi ake kashewa iya kuɗin gas. Sannan malam ya saka sola ta wajen miliyan 100. Sannan akwai ma'aikata a masallacin, akwai masu gadi a masallacin, wanda shi malam yake ganin cewa, Malam Ibrahim Khalil yake ganin cewa a bawa malami guda ɗaya wannan masallacin to ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar gudanar da shi ba. Sannan Malam Ibrahim Khalil ya ce lokacin da za a fara ginin masallacin, wasu sun kawo ƙara ko sun kai wa hakimin Tarauni ƙara kan cewa ga masallacin su, sannan ana so a gina wani masallacin a kusa da shi. To amma shi hakimin Tarauni bai ba su nasara ba, ya ce wannan ba komai ba ne. A Cairo na ƙasar Egypt akwai inda manya-manyan masallatai ne na Juma'a guda uku suke a wuri guda. Daga nan masu ƙarar suka kai ƙarar wajen majalisar malamai, nan ma aka ce musu wannan ba wani abu ba ne, tunda nan Gadon Kai ma gashi masallatan Juma'a ne guda biyu, da na Usman bin Affan da na Ibrahim Inyas. To.
Shi Ibrahim Khalil ya ce musu wannan ba wani abu ne ba. Sannan ina ganin kamar akwai masallatai da yawa da za ka ga malamai ne su suke ɗaukan gabarar ƙoƙarin nemo kuɗin gina shi tare da 'yan unguwa. To kaga wannan masallacin idan aka gama shi, kaga babu wani wanda zai zo ya katsalandan a wannan masallacin. Saɓanin shi kuma wannan masallacin wanda mutum ɗaya ne ya gina shi, kuma shi a tsarin shi wanda ya gina shi baya so ya zama ana neman masa taimako a masallacin, tunda gudanar da masallacin wani ba zai iya ba. Kuma shi wanda ya gina wannan masallacin ya gina ne waƙafi. Lokacin da zai fara ginin, wasu ma sun yi yunƙuri akan su ba da gudunmawa, amma ya ce a'a. To don haka a yanzu shine yake son ya tafiyar da masallacin ba tare da an karɓi sisin kwabo daga wani da sunan gudunmawa ba. Sannan Malam Ibrahim Khalil ya yi magana akan waɗannan malamai guda huɗu cewa waɗannan malamai ba za su taɓa haɗuwa su cutar da Malam Ibn Usman ba. Ba sa ƙin sa, hasali ma a cikin su yake, suna ƙaunarsa kuma suna alfahari da shi. Ni a fahimtar da na yi kan al'amarin, kamar shi malaminmu Ibn Usman kamar shi so yake yi ga baki ɗaya AY Mai Kifi ya tsame hannunsa daga lamarin masallacin, ya zama an damƙa masa. Kuma alhalin ɗaukar ɗawainiyar masallacin ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma sannan da na yi bibiya sai na gane cewar limamai guda biyu ne aka saka masu mataki iri ɗaya a masallacin, da shi malaminmu Muhammad bin Usman da kuma malaminmu Farfesa Salisu Shehu. To akwai kuma Dr. Abdullahi Getso, shi wannan kuma na'ibi ne wanda aka saka shi na Malam Muhammad bin Usman, wanda in dai malam yana nan to shi Dr. Getso ba zai gabatar da karatu ko ba da sallah ba. Da yake malam yana tafiye-tafiye, dan malam yayi tafiya sai shi Dr. Getso ya ba da sallah. Sannan kuma gudanar da karatuttuka ko tafsiri na azumi, an baiwa malam dama ya dinga yin tafsiri da turanci. Sannan kamar ɓangaren kamsu salawat, an nemi malam ya kawo limaminsa guda ɗaya wanda zai dinga bayar da kamsu salawat, kuma ya kawo. Ni ina ganin kamar malam ko ya saka rai ne kan cewar masallacin zai zama nasa, mallakinsa, kamar dai tsohon masallacinsa, sai kuma abin ya zo ya zama ba haka ba. Kuma ran malam na ga ya ɓaci, tunda har ya fito yana nuna cewar shi international ne. Shi in yana tafsiri da turanci ma da ɗalibansa na Amerika da Ingila da Jamus da Europe yake. To an zo gabar da mu ba za mu so a ce an zo ta ba, tunda har malam zai dinga fitowa yana kwaza kansa yana alfahari, ba za mu ji daɗin haka ba. Sannan ni ina ganin gabaki ɗaya rayuwar da muke yi, kawai mun zo duniya ne domin mu bauta wa Allah, ba dan wani abu ba. Ko da masallaci ko babu masallaci, mutum zai yi rayuwarsa ya bauta wa Allah. Abinda ake buƙata a wurin mutum shine ikhlasi. To don haka ina ganin ko da masallaci ko ba masallaci ba wani abu ne ba. A ni ina ganin in dai duba yiwuwar bawa Malam Muhammad bin Usman masallacin, in dai babu matsala kawai a bashi. Don haka idan kuma ba zai yiwu ba, ina ganin maslaha ya koma tsohon masallacin nasa. Saboda ina ganin kamar in mutum ya sha wahala ya fitar da biliyoyin kuɗi ya gina masallaci a aljihunsa, ina ganin kamar babu wanda zai zo ya tilasta shi kan cewa lallai lallai ga abin da zai yi. Tunda Hausawa ma na cewa kare da kuɗinsa sai ya sha lahaula, kuma wai kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Don haka ni abin da nake gani kenan. Sannan wannan maganganun da na yi, na yi su ne bisa ma'auni na adalci. Malam bin Usman malami na ne da nake matuƙar so, nake ƙauna, kuma malam yana da baiwa sosai, kuma yana da ɗimbin alkhairi, kuma musulunci ya amfana da shi matuƙa. Kuma kafin ka ga malamin da yake da tarin baiwa wanda ya amfanar da musulunci kamar sa, so za ka ga sai an sha wahala. To amma kawai ni gaskiya ko akan wata zo ko akan ko yaya take, kawai ni zan bayyana abin da na gamsu cewa gaskiya ne bisa dalilai da hujjoji. Amma haka in kana ganin wannan abin da na faɗa ba haka yake ba, za ka iya kawo bayanai na hujjoji kai ma ka warware na ba wai ka tsaya kana hauragiya da soki burutsu ba ko kana zagi. Ni ban yi zagi ba, ba hauragiya ne ba. In kana ganin zaka warware maganganu na, ka kawo maganganu da hujja. Amma in ka kawo wasu abubuwa wanda ba hujja ba, to wannan yana nuna cewar hauragiya zaka yi, soki burutsu zaka yi, baka da hujja. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba da daidaito. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Imam Aliyu Indabawa, ni marubuci ne, ni kuma ɗan jarida ne mai tattara bayanai. Sannan ni ɗan gwagwarmayar addinin musulunci ne, musamman wajen tabbatar da sunna da kawar da bid'a da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wato duk musulmin kirki kuma ahli sunna cikakke ba zai ji daɗin abubuwan da suke faruwa game da masallacin Juma'a na Jami'ur Rahman ba. Wannan abubuwa suna faruwa ne tsakanin masallacin da kuma babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullahu. Gaskiya waɗannan abubuwa ne marasa daɗi, musamman shi bayanin da malaminmu ya fito yana yi. Na saurari dukkanin bayanansa tun daga farko har ƙarshe. Sannan kamar yadda Allah ya umarni cewar idan aka ji labari kar a yi sauri a yanke hukunci, kar daga baya mutum ya zo ya faɗi wasu abubuwa ko ya aikata wasu abubuwa cikin rashin sani, daga baya ya zo ya nadama in abin gaskiya ta bayyana. Sannan haka nan manzon Allah ya bayyana cewar in dai mutum zai hukunci kar ya taɓa yadda da ɓangare guda ɗaya, ko me ko zai ji a wannan ɓangaren, to har sai ya ji ɗaya ɓangaren. Don haka bayan na ji bayanin malamin mu Sheikh bin Usman, sannan na nemi bayanin da aka yi masa, sakataren masallacin Jami'ur Rahman ya yi masa, Sheikh Dr. Abdulkadir.